Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Nani da ke salati ta ce, "Lallai Hidaya, yanzu irin tarbiyyar da ni da momi muka baki kenan, tambaya na ma kike kina da miji? Da kyau wallahi tun wuri ki ijiye shashancin nan da kika ɗau ma kanki, ki yi ma mijinki ladabi da biyayya, don ko aljannar kina tafukan kafafuwansa." Hidaya da ke sauraron Nani kamar rediyo ta ce, "Wannan kuma shi ya dama. Ya ga dama ya take, don to me he is not my husband." Nani ta ce, "To wallahi Hidaya, sa'ar ki ɗaya dan Moha ya ce kar in sanar da su Daddy, in ba haka ba da kin shiga taitayinki, dan na san Daddy ba zai ji wannan shashancin da yake yi ya barki ba haka. Haka momi ma." Hidaya ta ce, "Ni kam Nani ina da aikin yi, sai an jima." Nan ta katsa wayarta. Wato dan Moha tun ba a je ko ina ba ya fara kai ƙara. Lalle kuwa zai gaji ya bari, tun da shi ya kwaso ruwan dafa kansa da kansa. Kicin ta nufa ta aza indomi don yunwan da take ji, tana saukewa dan Moha na dawowa daga masallaci. Bata ce masa komai ba, haka shi ma ɗaki ya nufa ya rage kayan jikinsa. Ya taho dining table ɗin ya ɗau saucer yana zuba cornflakes, don ya san ko bai buɗe flask ɗin ba da food a ciki. Kallonsa Hidaya take yi har ya gama haɗawa sannan ta ce, "A ce mutum na namiji amma sai uban kai ƙara." Murmushi ba tare da ya ce mata komai ba har ta gama cin abincinta ta yi ɗaki. Tunanin Rayyan ta soma, ba da sansan da ta fara kuka ba. Ashe this was that what Baba Alisha mean time da ta ce min akan soyayya tsakanina da Rayyan rubutacciya ce. Sai dai sai kuma ta yi shiru. Ashe sai dai wannan dan Moha zai zo ya shiga tsakaninmu. Hawayenta ta sa hannu ta goge. "Baba, you sure have told me, da tun lokacin sai in yi avoiding Rayyan." Sallan isha'i na idar na kwanta, dan Moha koyin wace ta sa sa a gaba, sai da ya fita ya sayi abinci ya ci sannan ya kwanta. Washe gari ta shirya da safe kamar jiya kan za ta ofis, sai dai bata ga kin motarsa ba. Yau bata damu ba, a faɗinta za ta tsari ko da Napep ne ta je. Tana zuwa bakin gate ta ga katon padlock da ke mata sallama. Baba mai gadi ta kira kan ya zo ya buɗe mata, ya ce, "Hajiya, ai ba ni na sa kwaɗin ba, Alhaji ne ya sa kin ma na gunsa." Hidaya ta ce, "Lalle kam." Ciki ta koma ta fara knocking a ƙofar ɗakin ɗan Moha. Tana, "Ka fito ka buɗe min gate ɗin ofis zan tafi." Ina jin ta yake ko da motsawa. Haka ta yi ta surutun ta yana jin ta. Wasu maganganun nata ma dariya suke basa. Bata da choice haka dan dolenta ta koma ɗaki ta zauna. Can zamar ya ishe ta, ta ɗau wayarta tana kallon pictures nata da Rayyan ɗinta. Sai kusan 10 ɗan Moha ya fito daga ɗaki bayan wankan da ya yi, bai ganta a falo ba, amma yana kyautata zaton tana ciki. Kicin ya shiga ya yi frying egg ya ci da bread and tea. Yana cikin having breakfast nasa Hidaya ta leko falon ta ce da shi, "Sai yanzu ka ga daman fitowa? Ka san ƙaryanka ka ce za ka yi imprison ɗina a gidan nan, kuma ni an jima za ka kai ni gida in ɗauko motata don ba zan iya jurar wulaƙancin ka ba." Murmushi dan Moha yake yi yana kallon ni sai da kuka san ba da shi take maganar ba. Gabansa ta sha, "Wai me ka mai da ni ne Muhammad? Ina maka magana kana harkar gabanka." Kallon dan Moha ya so mai sai ka ce zai cinye ta. Ita kansa sai da kallon ta ya bata tsoro ta ce, "And stop looking at me like that." Ya ce, "Naji, sai ki shirya an jima mu je." Yana kaiwa nan ya kai plate ɗin kicin, ya ga tun cup da ya sha tea da shi jiya da safe ma Hidaya bata wanke ba, har ta fara tara musu kuda a gida. Shi ko dan Muha in akwai abin da ya tsana ita ce kazanta. Ɗakin ta yi nufa ya ganta da MacBook nata, ko me take yi a ciki oho. Nace, "Baby, baki ga dishes ɗin nan har kuda sun soma bin kai ba? Tunda ba shara zaki ba, you should at least wash the washing ɗinsu." Banza ta yi da shi na kusan minti 2 sannan ta ce, "Kai ma ai na kana da hannu. If you can't bear seeing how selfish a gidanka, you have the option, ko ka sallame ni ka kawo wacce za tana maka wanke-wanke, ko kuma ka wanke da kanka. Heart is big Rayyan ne kai da ko baka tambaye ni ba zan wanke da kaina, so excuse me please." Bayan kallonta da ya kare ya fice zuwa kicin din, shi ya wanke-wanken da kansa. Karar kwanuka Hidaya ta jiyo a kicin, su dak su ta leƙa ta gansa yana wanke-wanken. A zuci ta ce, "Daidai ka kenan." Karar doorbell ta jiyo, da sauri ta je ta buɗe. Wata kyakkyawar mata ce wadda za su yi shekaru kusan ɗaya da momi da wata basket a hannunta. Sannu da zuwa, Hidaya ta mata. "Bismillah, ki shigo anti." Bayan ta zauna Hidaya ta gaishe ta, "Ina kwana anti?" Matar ta amsa da fara'ar ta, "Sannu amarya, sai ga ku a unguwarmu.
Gidana shine na to naku ta dama. Tafiya na yi nima sai jiya da dare na dawo. Mai aiki na take gaya min mun yi baki a unguwar, sai sa kika ji ni shiru. Hidaya da take wasa da zoben hannunta ta ce, "Ayya, ba komai anti." Matar ta ce, "Suna na Ummu Jalila, amaryar ta mu fa?" Hidaya da ke murmushi kamar yar abin arziki ta ce, "Hidaya sunana." Ummu Jalila ta ce, "Masha Allah, ga breakfast ne dama na kawo muku, zan wuce office kar na yi latti." Tana mika ma Hidaya basket din. Amsa Hidaya ta tana godiya, "Ayya, mun gode, to zan gaya wa ango yana bacci ne yanzu." Ummu Jalila ta ce, "Ba komai." Nan ta tashi har Hidaya ta buɗe mata ƙofa, sai ga dan Muha ya fito daga kicin da kitchen towel a hannunsa yana goge ruwan hannunsa. Kan Ummu Jalila ya daure, ba yanzu Hidaya ta ce mata ango na bacci ba. Gaishe ta dan Muha ta amsa da fara'arta. Ai har za ta tafi dan amarya ta ce man kana bacci. Tana maganan tana kallon Hidaya da ke so tsakiya tana raba ido. Dan Moha ya murmushi ya ce, "I bata san na tashi ba ne." Umma Jalila ta ce, "Ayya, to sannun ku da zuwa." Hidaya ta ce, "Baby, gashi fa Umma Jalila ta kawo mana breakfast." Dan Moha ya ce, "Ayya, mun gode anti." Umma Jalila ta ce, "Ba komai, bari in wuce." Suka mata Allah kare, sai dai har yanzu kanta a daure. There must be something going on between amarya da angon nan.
Kallo ta watsa masa. Sannan ta ce, "Sannu da aiki, you must be hungry, ga abinci nan sai ka ci." Ta ijiye kan center table da ke falon ta nufi ɗakinta. Daidai ƙarfe 4:15 Hidaya ta gama shiri ta fito falo, bata ga ɗan Moha ba, don haka ta yi ɗakinsa ta same sa yana kwance akan gado. "Ya haka, ba za ka kai ni gida ba ko ka manta ne?" Ɗan Moha ya ce, "Kin shirya ne?" Ba tare da ya kalle ta ba. "Lalle ma wallahi kai babban ɗan rainin wayo ne, in ba za ka kai ni ba, ba ni kin motan. It's not as if I need our company daman. Ki jira ni bari in shirya," ya ce mata. Sanda ta ja tsuki sannan ta fice. Nan da nan ya sa wani sky blue jumper wanda ya mungunye masa kyau. Turare ya sanya. Dan Moha ne ya fito falon, turaren shi ne ya fara bugar mata hanci. Bata san sanda ta juya ba, kallo ta masa head to toe. Sannan ta fice, yana biye da ita ya rufo ƙofar gidan. Ya buɗe motar ta shiga ta zauna suka fice. Ba wanda ya ce ma ɗan uwansa ko uffan a cikin motar, a haka har suka isa gida. Debel ɗan Moha idan Nana ne ta buɗe tare da masannu ta zuwa tana hararen Hidaya. Zama ta yi bisa sofa, Hidaya ko ta haura sama zuwa ɗakin ta ta ɗauko makullin motar ta. Tana saukowa ta kai bakin ƙofa ɗan Moha ya ce, "Ina kuma zuwa?" Da kamar ba za ta amsa masa ba, sai kuma ta ce, "Gida." Ɗan Moha ya ce, "Baby, ba za ki jira mu gaisa da su momi ba sai ki tafi?" Hidaya ta ce, "Wai sau nawa nake maka stop calling me our baby, in ba kaddara ba ma." Tana cikin masifa momi da nani suka sa kai a falon. Don haka ta yi shiru. Momi ta ce, "Hidaya, lafiya? Ba dai Muhammad kike ma masifa ba ko me nake gani?" Nan ta samu waje ta zauna. Dan Moha ya sauka har ƙasa ya gaishe da momi. Ko amsawar kirki ba ta yi ba ta ce, "Muhammad, me ke faruwa haka?" Yana murmushi ya ce, "Ba komai momi, Hidaya ce ta damu sai ta zo ganin ki shine na kawo ta." Nani ta ce, "Wallahi Hajiya kar ki ji Muhammad kwata-kwata baya son a ga laifin Hidaya. Ko jiya ban gaya miki ba ne kawai." Momi ta ce, "Gaya min mene?" Nani na kallon Hidaya ta ce, "Ofis ta fita tun safe sai 3 ta dawo gida ba tare da ta tambayi izinin Muhammad ba. Haka ta tayar masa da hankali." "What?" Momi ta yi exclaiming. "Hidaya, baki da hankali ne? Kuma ana miki magana kina tsaye." Nan ta nemi waje ta zauna kusa da dan Moha. Mami ta fara balbale ta, "Irin tarbiyyar da na baki kenan, dan kin samu Muhammad mai haƙuri shi yasa kike raina masa hankali ko? To dama ɗazu muka yi magana da Nani kan za a samu miki mai aiki. Amma tun da haka abin naki yake na fasa ko miki da kanki. Haba mana, duk irin soyayyar da na nuna miki ba abin da zaki saka min kenan princess?" Dan Moha ne ke ta ba da haƙuri, ita kan bata ce komai ba. Haka har daɗi ya zo ya same su ana kan magana ɗaya tun ɗazu, shi ma ya faɗa sosai. Suka kuma ba Muhammad haƙuri sannan suka rako su waje. Hidaya ta yi gun motar ta, Momi ta ce, "Ina kuma zaki je da motar?" Hidaya ta ce, "Gida mana." Momi ta ce, "Dan kin samu kina yawon banza ba inda zaki je da motar, ba niki din." Hidaya ta shiga wa fuska, "Dan Allah mana momi," tana kallon daɗi ko zai dan sa baki. Dadi ya ce, "My dear, ta yi gaskiya, na sani sarai aka baki motar nan yawo zaki rinka zuwa da ita. Ba inda zaki je da motar, kawo ki din, duk sanda kika yi hankali ni ko na miki alƙawarin ko da motoci uku kike so zan baki." Ba dan tana so ba ta ba su ke din ta shiga motar, sai basirwa take, sai kuka Hidaya take ma dan Moha a cikin mota tana ja masa Allah ya isa. Dan Moha ya ce, "Haba baby, kukan ya isa mana, face naki zai yi swelling fa." Harara ta watsa masa, "Wallahi ka kuma ce min baby ban yafi ba, wayyo Rayyan dina." Haka har suka isa gida bata bar kukan shashanci ba. Tunda incident din ya faru ko magana ta daina ma dan Moha.
Shi ko baya son forcing nata yin abin da bata so. Abin da yake haɗa su da Hidaya kawai kare ita sallan asuba. Yau kimanin sati ɗaya da bikinsa Hidaya da ɗan Moha kenan. Tun da ta zo gidan bata taɓa ɗaukan tsintsiya da sunan shara ba. To talk more of mopping da dusting, ɗakinta kawai take tsaftacewa. Ita kanta bata ma san ɗakuna nawa ne ba a gidan, don ko damuwa ta zagaye gidan ma bata taɓa yi ba. Abinci koko da ta dafa daidai bakinta ne, in ba wanke wanke ɗan Moha ne ke mata wanke wanke. Yau da yamma ɗan Moha na kicin yana wanke wanke, Hidaya ta shigo ɗaukar kwaf. Ashe ɗan ruwan omon ya ɗiga a ƙasan, tana takawa sai santsi ya kwashe ta. Ta faɗa a ƙasa, wani ihu ta tsala. Ɗan Moha bai san sanda ya jefar da glass plate da ke hannunsa ya fashe ba, ya taho kanta da sauri. "Baby, zaki iya tashi? Sorry, ban san ruwan ya zube a can ba." Masifa ta fara masa. Dama ta ya zaka sani bayan ba tsakani da Allah kake wanke wanken ba? Just admit it, kana so ka kashe ni ne? Wallahi dan Moha, Allah ya isa. Da ba dan kai ba dawar haka muna enjoying honeymoon namu da Rayyan. Ka kama kayan meddling into our lives. Duk wannan maganan da take yi a cikin kunnen Umma Jalila da ta shigo musu gaisuwa yau ba tare da sun sani ba. Baki wangalo ta sake, wannan wace irin amarya ce, wato wanke-wanke take sa angonta? Gaskiya ya kamata a mata gyara, ai wannan ba yi ba ne. Doorbell ta danna, Hidaya ta miƙe da ƙyar ta je ta buɗe mata. Sannu da zuwa, Ummu Jalila, tana kirkiro murmushin dole. Sai dai yau babu fara'a ranar a fuskar Ummu Jalila. Shigowa ta ta zauna kan kujera, ina angon yake? Hidaya ta rasa me za ta ce, kar ta kuma yin ƙarya kamar na ranar. Ummu Jalila ta ce, yana kicin yana miki wanke-wanke ko? Haba Hidaya, da girmanki da hankalinki kike abu kamar yar ƙauye wacce bata waye ba? Kira min shi. Hidaya da tun jikinta yayi sanyi ta shiga kicin ɗin. Ka zo, Umma Jalila na kiranka. Kafin su fito, Umma Jalila ta ga wani irin ƙurar da falon yayi, da alama tun da ta zo gidan ma bata taɓa shara ba. Taɓa baki ta ce, lalle kam akwai babban gyara a nan. Tare suka iso falon da Hidaya, suka zauna kan kujera ɗaya kafin ya gaishe da Umma Jalila. Ta riga sa faɗin, wai me ke faruwa ne a gidan nan? Tun ranar da na fara zuwa na san something smell fishy, in ba wai kunnuwa na sun min ƙarya ba. Wanke wanke na Hidaya na faɗin kamata. Iko a'a. Tun dan Moha ya ce, a'a fa Ummu Jalila, ba haka ba ne, ta ɗan ji ciwo ne a hannunta sai sa nake taya ta wanke wanken. Ummu Jalila ta ce, ya sunanka? Muhammad ya faɗi a taƙaice. Ta ce, ƙarya kake yi, Muhammad. Ina inda kika ji ciwon, Hidaya, magani nan. Hidaya ta so makame kame. Yanzu ke Hidaya, abin da kike yi kin kyauta kenan? I'm very sure iyayenki ba san abin da kike yi ba. Kalli falon nan, kin taba share sa tunda kika zo? Shiru Hidaya ta yi. Magana nake mai, kin taba share sa? Hidaya ta kada kai da alamun a'a. Ummu Jalila ta ce, subhanallah Hidaya, kina matsayin amarya amma a ce baki taba share gidanki ba. To talk more of mopping, dan kin samu miji mai haƙuri ko? Magana nake yi miki, Hidaya. Hidaya da ta sardar da kanta ƙasa ta ce, a'a. Ta me yasa kike yin abin da ke kanki kin san ba daidai ba ne? Kalli gidan nan, ko share sa baki taɓa yi ba. Mijinki yake sa yana miki wanke wanke. Kina ganin a haka ne zaki shiga aljanna? Hidaya da tuni kuka ya fa garbanta ta ce, a'a, ki yi haƙuri, zan gyara. Dan Muha ya ce, Umma Jalila, ya haƙuri, ya isa haka. Kin ga kuka take yi, za ta gyara insha Allah. Umma Jalila ta ce, ba wani zaki ba mu haƙuri ba, kin ki ga yadda mijinki baya son a ga laifinki. Duk da shi kansa ya san abubuwan da kike yi ba daidai ba ne, yet yana depending naki wa mijin ki zaki ba mu haƙuri. Hidaya ta dawo da kallon ta kan dan Muha ta ce, ka yi haƙuri. Murmushi mata, ba komai baby, ni baki mun komai ba. Umma Jalila ta ce, kin ga na miji kenan, yanzu abin da nake so da ke, ki je ki kara wanke wanken da kanki. Ba musu ba gardama ta mige ta nufi kicin ta tattara broken plate ɗin. Dan Moha ya tashi zai bayan ta, Umma Jalila ta dakatar da shi, zo ka zauna mu wata magana. Haka ya zauna. Ta ce, na ji Hidaya na faɗin da ban dan kai ba da yanzu haka tana honeymoon da Rayyan. What does she mean? Muhammad ya yi shiru, don haka Allah bai yi niyan faɗa ma Umma Jalila 18 ba, amma haka ta instant har sai sanda ya bata labarin. Bayan da ya gama bata labari ta ce, a gaskiya kai ka cancanta ka auri Hidaya, don tun tana yar karama take son kake son ta kuma kake mata soyayya na gaskiya. Ka ci gaba da haƙuri, ni kuma na maka alƙawarin zan sa Hidaya a gaba in gyara ta. Godiya dan Moha ya mata sosai. Ta ce, to maza ka je ɗaki ka huta. Ba dan yana so bai nufa ɗakin sa, ita kuma ta samu Hidaya a kicin suka karasa wanke-wanken tare, suka yi shara da mopping ko ina a gidan, aka yi dusting TV da sun show glass. Sai yau Hidaya ta san four bedroom ne a gidanta. Ko ina sai kyalli yake. Suka kuma kunna turaren wuta, ta ko ina a gidan ya mamaye da kamshi. Umma Jalila ta ce, yanzu ne abin da zaki yi, sai ki aza muku abinci, ki tambaye sa favorite dish nasa, sai ki girka masa. Ni zan tafi gida, akwai inda zani. Hidaya ta ce, to na gode, Allah kare.
Umma Jalila ta ce, "Please Hidaya, ki kula da mijinki. Muhammad na son ki sosai. Ki ga yadda baya son a ga laifinki. Ki ga yadda ya dage sai ya aure ki." Wa'azi na nasiha sosai Umma Jalila ta mata, sannan ta bace. Hidaya ta ji duk jikinta ya mutu, ga wani kasalan da take ji right now. Rabuwanta da ta yi irin wanga aikin bara ma ta iya tunawa ba. Kicin tare ta wuce ta aza spaghetti wanda ya sha haɗi da kayan marmari sosai, ko ina gidan kamshin girkin yake yi. Tana gama ta juye a flask ta haɗa kan dining ta kai wa baba mai gadi abinci. For the very first time, ɗakin da Muha ta nufa ta tsince sa yana bacci. Ƙarasuwa ta kusa da gadonsa tana kallon sa tana faɗin, "Why can't I see the good in you? Duk sanda na ganka dan Muha ji nake I hate you saboda kai ne sanadin rabuwa na da Rayyan. I love Rayyan so much in just a blink of an eye ka raba ni da shi. Do you think it will be easy for me to accept you as my husband? No, it is not. Baran iya accepting naka as mijina ba. Gwamma mu ta zama a hakan kawai saboda har yanzu ina son Rayyan." Har za ta tada shi kan ya je ya ci abinci sai wata zuciyar ta ce mata ta bari. Haka ta koma ɗakinta. Tana fita ɗan Muha ya buɗe ido. With time eventually, Hidaya, you will learn to know that I love you and zaki accepting ɗina as your husband. Fitowa ya nufa dining ya ci abinci, ba abin da yake yi a zuciyarsa sai sa ma Hidaya albarka, don gaskiya she is a wonderful cook. Yana gama ci ya nufa ɗakin ta ya same ta zaune kan gado sai kuka take zubawa. A rikice ya ƙaraso gabanta yana tambayar ta ko lafiya. "Leave my room," ta faɗa. "It's all because of you. Dan Moha, yanzu ka sa Umma Jalila ta ɗauka I'm a bad person. Parents ina ma duk sun kasa understanding what I'm going through. Kai kaɗai suke tausayawa." "It is not like that, Hidaya. Inda zaki iya yayyafa ma zuciyarki ruwan sanyi ke learning truth inda duk haka bai faru ba." "Naji. Whatever, leave my room. A banza yau bayana na ciwo saboda kai." "Sorry," ya ce mata, "ko kina needing message?" Ta ce, "Message? Ai ba zan barka ka taɓa ni ba. As how I told you before, you are not a husband to me. Ta ya zan barka ka taɓa ni? Kar ka ga dan yau na yi shara na yi girki ka ɗau it will continue this way. Nayi ne kawai saboda Umma Jalila, amma ka sani ina kan bakata." Dan Muha bai kuma ce mata komai ba ya fice, 'cause anytime Hidaya ta kira sunan Rayyan duk sai ya ji wani iri. Not that yana kishin Rayyan ne, but he can't help the feeling. Cikin wata jakarta ta ɗauko zoben Rayyan tana wasa da shi a hannunta, hawaye na gangarowa akan fuskanta. "Me yasa zaka cusa ni a cikin bakin cikin rayuwa? Haya am ina da miji amma na kasa basa kaina." 2 weeks later, bari mu leka ɓangaren Rayyan muga. A anguwar Maitama Hills da ke Abuja, cikin wata bungalow na hango Rayyan yana kwance a wata ɗaki bisa kan gado. Kallo ɗaya na masa na san he is going through a hard time. Sallamar sistan sa Aliya na jiyo, amsa yayi sannan ta shigo. "Brother, lunch is ready." Ko amsa ta bai yi ba sanda ta kuma nanata abin da ta faɗi sannan ya ce, "Okay, ina zuwa." Bayan minti 5 ya fito ya samu familin su zaune kan dining suna jiran fitowarsa. Bayan ya zo na mami ta ce, "Haba Rayyan, sai ka ce mutuwa aka maka, kalli yadda ka zube ka yi baki. Tun zuwa mu Abuja ko ofis baka sake lekawa ba. Na gaya maka abin da ka yi wa Muhammad will not go unrewarded. Allah has a better plan for you. Ka cire son Hidaya a zuciyarka, ka ji son ya isa haka please." Sai amsa da, "Insha Allah mami. I will try my best." Daddy ya ce, "Allah maka albarka Rayyan, I'm so proud of you. We are all here because of you. Ka ciro mu daga ƙauyen da muka saba zama ka kawo mu Abuja, gashi ka sa Aliya a school, all thanks ta Alhaji SU. Allah ya ci gaba da maka buɗi ya kuma baka mace ta gari wacce za ta kula mana da kai." Mami da Aliya suka ce amin. Rayyan ya ce, "Ba komai Daddy, is the least I could do." Bai fi spoon 5 yayi ba ya ji ya ƙoshi. Washe gari ya shirya tsaf cikin su ta ja motar sai ya wuce office. Duk staff nasa sun ji daɗin ganin sa dan ko sun yi missing nasa babu kamar PN sama a nisarsa. Dan since from the very first time ta yi setting eyes nata kan Rayyan ta yi feeling love at first sight masa simple because of his personality. San Rayyan take yi sosai, sai dai har yau bata san ta ya za ta sanar da shi ba. Dan ko kallon ta Rayyan baya yi, not as if yana mata wulakanci, amma ko kaɗan baya bata time. Ko da ɗan hira ne sai kasancewar kullum yana cikin tunani. Ko ya zo ofis ba abin da yake yi, signing papers ma da kyar yake yi. Anisa ta kasance black beauty, ga hips ɗin nan masha Allah, ga iya wanka da turanci kuma ta kai mace a duk inda ake neman mace. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.